Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kin ki an samu sallama.
Alaikum salam.
To yanzu ne na ji amsa. Amarya. Zo ki raka ni. Mu je gurin abokan da suka rako ni ba, mu yi musu godiya, sannan kuma mu yi wa akwai 'yar nasiha za su yi mana. Kin ji? Yawwa, bismillah.
Mutumin nan fa ya fi ajiye mu fa. Karfe raina mana wayo ba. Dan ka gani ma fa ba wai gama angwanci na ne ba.
Ha, ba kakkare kakkare da hankali. Kai wata 3 da auren ka ce wani baka gama angwanci ba, wani irin angwanci?
To kai in banda abinka.
Bayan kai gogagge ne akan harkar.
To ai shekara guda ma ba a gama angwanci ba.
Kai.
To.
Da kaga fa wannan fa gaskiya ne fa, mutumin nan fa ya fara rena ne ma yake rena mana hankali, zai ban mu a nan gurin. Bari in tabo sha waya in ji mu tafi ne ko mu tsaya.
Shi ne.
Ha?
Dama da Ahmad ne da kuma Kabiru su ga gini.
Wayyo Allah na shiga uku jama'a.
Haka ne ne wannan. Amma ihun nan yi ba.
Wayyo Allah na. Dan Allah ku taimake ni. Wayyo Allah na jama'a ku taimake ni.
Ina me ya faru?
Muna cikin saukowa ya zame ya faɗi. Na yi na iya tashi a gidan Allah ku tayar min da shi.
Amma kuma gashi kamar missing step kuma gashi kamar he's unconscious ai.
What are you saying? Wani irin unconscious a irin wannan ranar? Yanayi.
Dan Allah ku tayar min da shi.
Kabir, ka san me za mu yi? Mu ɗauke shi mu kai shi asibiti. Ke ki koma gida, in ya so ko me ma miki waya kya zo.
Ba zan iya zama mijina yana waje ba, ban san halin da yake ciki ba. Duk inda za a je da ni ya kamata a je. Ban san halin da yake ciki ba.
Kaga tana da gaskiya, mijinta ne zai buƙace ta a asibiti, mu je.
Kana jin zafi? Nan kana jin ciwo? Ina ganin mu je ofis ku same ni.
Amma dai ba wani abu ne ko?
A ba matsala, zo mu je.
Ni jawab. Da Allah ya baka lafiya.
Wato maganar gaskiya, abokinku ya yi rauni ne mai matuƙar tada hankali. A taƙaice dai spinal cord ɗinsa ne ya samu matsala.
Eh?
Kuma daga daidai wannan gurin har zuwa ƙasansa Ba zai sake amfanuwa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, kana nufin kenan yanzu ba zai ƙara motsi ba?
Yes, sai dai idan aka yi dace nan gaba zai iya zama active. Musamman irin yanayin yadda bincikenmu yanzu yake ƙara samun improvement. So, amma dai gaskiya ko dai zai ƙara amfani da wannan ɓangaren ba yanzu ba.
To amma maganarsa ba?
Maganarsa ba abin da ya shafe ta. Ko zuwa nan an jima insha Allah in aka yi masa magana zai iya yin magana. I'm sorry guys. Allah ya mashi.
Haka Allah ya rama su.
Ka tashi Jawab. Don Allah ka tashi mu tafi gida. Wayyo Allah na.
Jamila, haƙuri za mu rungumi ƙaddara. Haka Allah ya nufi mu. Me yau hakan shi ne mafi alkhairi. Kin ji?
Nasir, ko da akwai wani abu da kake so za a yi maka.
Ba na buƙatar komai illa ku je ku gaya wa mahaifiyata halin da nake ciki. Dama a duniyar nan ba ni da kowa. Daga ita sai ku, sai ƙannena, sai kuma Jamila. A halin da ake ciki, gaba ɗaya jina nake kamar ba ni da gaɓoɓi a jikina. Ku yi min addu'a, kun ji?
Kai, Allah ba ku.
Haka rayuwa take. Ɗazun ina ta kai kawo da ƙafafuwana. Ina ɗaukan hannuna in miƙa wa mutum abu, ko in karɓa daga wurin mutum. Amma yanzu ga ni a kwance a kan gado. Ku yi min addu'a. Idan wannan cutar ita ce ajalina, Allah ya sa in cika da imani.
Sai dai babu wani abin a zo a gani da mahaifin nata ya tsinana mata. Shi kuma wan nata Abdul ko maganar ma baya so. Har ta kai ga Na sarki mijina, Allah ya baka lafiya. Zan fito nan da ɗan anjima kaɗan. Ka san wannan aikin dole sai ni da kai za mu yi. Idan na zo sai mu duba mu gani. A to wannan kuma kai ka sani. Ka fara tattara mana komai kafin na ƙaraso sai mu duba mu gani.
Habib,
Ya Nasir.
Sake kiranta.
To.
Na shiga uku. Jawab ya kira ni har sau huɗu.
Ya Nasir. Ta sake bugowa.
Ba damuwa Habib, ka barta, ina jin mai yiwuwa tana hanya ne.
Ya sa ba ran shi ne ya ɓaci ba.
To, Hajjaju, ranwa. Maganar fa zuciyarki tana fitowa fili. Kada Allah ya sa ki fara yi mana zancen da ba shi kenan ba.
Kaga, lalata ya zan sauka a nan. Allah Jawab, ka yi haƙuri. Wallahi matsala aka samu. Habib, je ka falon ƙasa ka jira ni. Aiki ne.
Kinga, ba abin da zaki gaya min kin ji. Dama na sani ko ba daɗe ko ba jima abin da nake gudu sai ya riske ni. Gashi ranar ta zo.
Me kake tunani, Jawab?
Abin da nake tunani, abin da na sani kai. Kina ba na buƙata komai da gare ki. Ba na buƙata. Ki ƙyale ni na ce, kar ki taɓa keken nan. Ba na so. Hankali na ya kasa kwanciya. Duk lokacin da ta sa ƙafa ta fita daga cikin gidan nan, ta mata yau. Ta sauya gaba ɗaya, musamman aka ɗauki al'amari da ya shafi ɗa namiji da ya mace aka yi la'akari da shi. Gaskiya ni hankali na ba kwance yake ba in ta fita. Sai nake zargin cewa kamar idan ta fita akwai wani mummunan abu da ta riƙa yi. Da a ce ina sauke mata duk hakkokinta ne, ba zan mata wannan zargin ba. Amma ni da ku gaba ɗaya mun san cewa duk mutumin da ya aure, ya yi aure ne saboda ya samu zuri'a na farko. Mutane da yawa da suke zama a aure suna yin haka ne ba don komai ba saboda sun kashe shauƙin ƙishirwar buƙata. Ba ta samun wannan daga gare ni. Ni kuma ban da halin da zan iya sa mata ido. Kaga za ta iya amfani da wannan damar kenan ki ta aikata duk abin da take so ta aikata ba tare da na sani ba.
Allah sarki. Amma gaskiya ka mata mummunan zato. Kyanta ka yi ƙoƙari ka cire kishi da kuma damun ranka a cikin rayuwarka. Wannan abu guda uku su ne suke damunka. Ka dinga yi wa matarka mummunan zato kuma ka ci gaba da yi muku addu'a. Ko?
Wannan gaskiya ne, amma ina zuwa Nasir. Wai fita aikin nan nata ne duk ya sa kake wayannan zarge-zargen a cikin zuciyarka? To idan dai wannan abin shi zai kawo wannan zargi a cikin zuciyarka, bai kamata a ce har yanzu ka tsaya kana ci gaba da wannan magana. Ta haƙura da aikin kawai a huta. Ta haƙura da aikin.
Haka ne.
To ai akwai alƙawari tsakanina da ita tun kafin mu yi aure akan bayan mun yi aure zan bar ta ci gaba da zuwa aikinta.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa. Habib ko?
Eh.
Sunan naka ne yana ɗan kwanta mun ai.
Allah sarki.
Jamila, dama ba zo ɗaukar naki ba ne? To mu je sai in kai ki gida. Dama ina son je in duba gwajin naki.
Wannan har bacci yake yi? Kai tashi da Allah, bacci ka zo yi?
Kin bashi ma ya bacin sa.
Ba muna tare da baƙo yana waje.
Baƙo? Zuwan kansa yi ko kuma tare ku zo shi?
Tare muka zo. Mun tashi tare ne. Na fito na same shi yana ƙoƙarin tafiya.
It's okay. Yanzu.
Salamu alaikum.
Malam, kaka zauna. Abin da kai mun, na gode. Kuma Allah zai saka mu.
Ni din?
Kai din.
Jamila, wannan rashin lafiyar da ake faɗa ko ba ita bace ne?
Yallaɓai, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban san me yasa ya ce haka ba.
Ki min shiru. Ki min shiru, kin san komai, ba abin da bai sani ba. Shekara ta nawa a nan gurin? Shekara ta guda ina zaune a nan. Bai taɓa zuwa ya duba ni ba. Sai yanzu da shakuwa ta yi shakuwa tsakanin kuke tunanin cewa ku iya fara yawo a cikin mota tare. Dan za a raina min wayo a wani zo wani ya zo ya duba ni.
Subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Nasir, sai an jima.
Allah ya isa.
Yallaɓai, dan Allah ka yi haƙuri.
Allah ya isa. Allah baya yafe hakkin wani.
Jamila! Jamila!
Ban sama kika yi, shi ke.
Yallaɓai. Yallaɓai. Alhaji, don Allah ka yi haƙuri, don Allah.
Ba komai Jamila, ki koma gurin mijinki. Allah ya ba shi lafiya.
Ba jawab, don Allah. Mutumin nan irin yadda yake da mutunci haka, amma har ka ci mutuncin shi har haka.
Ina kiran ki, kika ƙi zuwa ko? Kika bi shi kina rarrashin shi. Saboda kin so ki faranta mishi da kai ki faranta mana. A halin da ake cikin zuwa ya kamata ki bi kira rasa ba ni ba. Amma kika bi shi sai kike gama kwantar mai hankali sannan kika dawo guna ko? To shikenan na ji. Abin ya ishe ni haka, ba zan iya ci gaba da wannan rayuwar ba. Ki je, na saki ki saki ɗaya.
Ka sake ni fa kace, Jawab. Anya tunanin da darakta yake yi baya ƙoƙarin zama gaskiya? Lafiyar ka ƙalau kuwa?
Lafiya ta lau, kuma abin da kika ji na gaya miki haka yake. Ki je kawai.
Ka yi kuskuren saki na, Jawab. Kar ka bar ni in fita daga gidan nan. Don Allah ka daure ka yi haƙuri ka mayar da ni.
Kin ga, ba na buƙatar kanki kusa da ni. Ba na son ƙara ganin fuskarki. Ki je kawai.
To kuma meye na kukan? Ba dai ya sake ki ba? Duk sadaukarwar da kika yi akan shi bai gani ba ya sake ki? Saboda tsantsar kishi da rashin yadda ya sake ki? Sai ya je ya nemi wata matar. Ba a iya wa namiji. Wallahi gaskiyar wasu da suke cewa namiji ba ɗan goyo ba ne. Yo, akwai goyon da ya wuce wannan? Ni dan ta ni, wallahi gaba ta kai ki. Sai ya turo a karɓar mishi sadakin shi tun da dai.
Umma, idan ma a yanzu babu, ai ba zan dawo a haka ba. In na samu sauƙi, sai in samu matan zan aura. In kuma Allah ya nufa haka zan gama rayuwata. Shi kenan, kin ga auren ma ba shi da amfani kenan.
Kai kake ko buƙatar aure.
Umma, abin fa da matan nan za ta yi ga ƙannena nan, na san su iya yi. Uwa ɗaya uba ɗaya muke da su. Ciki ɗaya muka fito. Amma ita matar ta kuma aure ne kawai na.
Ai abin da ka manta. To yanzu ba hutun ma da ya rage mana bai fi sati 3 ba. Kuma kana magana.
Eh?
Ni kuma ga shi an kusa posting ɗin admission ɗina.
To ka gani, kawai dai abin da ya kamata ya yi shine tun daga mama ka bi ta can ku zauna ta riƙa kula da kai, in ya so mu in mun dawo sai mu riƙa karɓa, ko ba haka ba?
Sosai haka za a yi.
Tun ma ba a je ko ina ba kenan.
Kusan da kake ce kai ki mana martani.
Amma abin da nake so ka fahimce ni,
Jamila mutum mai kirki ce tun kafin ku yi aure. Amma ina so ka je ka bincika sosai ka ga menene halayyarta.
Ƙwarai da gaske. Domin da ɗaya daga cikin mutumin da suka je suka bincike akan halayenta. Kuma babu wani mutum da ya taɓa gaya min wata magana abin zargi a kan ta.
To, in banda abin sama, idan mutumin nan ba har zai zo ya duba shi, to dole fa sai dai ta rako shi kuma sai dai su zo a mota. Kaga dole a mota su za su bai.
To in dai ba kwatance ko kake so da yi masa ba in ya samu lokaci ya zo. Shikenan Nasir, kawai sai ka tashi ka gaggawa ka je ka sake ta. Kuma bayan ka san sakin nan fa irin wannan sakin da ake yin shi cikin gaggawa wallahi da dama ce take biyo.
Umar!
Kuma ka san yawan sakin nan fa da dama ce take biyo.
Umar! Na.
So kai da banka banza. Gaskiya wannan abin da ya yi
Amma dai na bincika. Yanzu kaga abin da ake gaya maka kanin sa ne zai zo tura shi amma kunci yake yi. In matarsa ce za ta yi?
To duk wani magana da muke gama bai zama.
Ha kai.
Da kwantar da ni ce ina jin bacci tun ɗazu.
Ka ayya, gaskiya sai dai in nemi wani mutum ya taya ni. Dan wallahi jiya ma da na yi kwantar da kai, yanzu joint ina duk ciwo suke. Kai kuma kana da nauyi ba za a gane ba ne.
To ka kira kanwar ka Mama da ta taya ka kwantar da ni.
To ai kallo take a falo yanzu ne mata magana ma sai kai mu rashin kunya.
Au, kallon nata ya fi kwantar da ni. Come on, get out, je ka je kana ka kira ta. Mutum banza kawai. Stupid.
Kin ga tashi mu je ki taya ni in tayar da shi.
Ni? Ta ina zan fara? Ina mace, ina zan kama maka? Ai da ni da babu ni duk ɗaya ne.
Kina nufin ki ce ba za ki ba kenan?
Ba haka nake nufi ba.
Bari in je in gaya masa.
Na samu labarin aurenki ya mutu.
Haka ne yalla.
Ko menene dalili?
Mijin aure na da nake so, yau ya sake ni, ni ina zan je.
Ko dai saboda zuwan da na yi. Ki ci gaba da aikin ki a nutse kamar yadda kika saba, duk da dai ban san irin san da kike masa ba. Amma dai na san ya tafka babbar asara. Saboda yau sama da shekara 5 kina aiki a ofis ɗin nan, ban taɓa jin wani mummunar shaida a kanki ba. Saboda haka ki yi haƙuri.
Darakta kenan. Mutumin kirki. Kin san me yasa yana ni fita? Yana tunanin ko zan yi zargin wani abu. Ko labari aka ban aka ce darakta ya jefi wani da mummunar kalma ko ya zalunci wani, ba zan yadda ba. Saboda mutumin kirki ne, na yarda da shi, ko ba haka ba?
Ina kika je? Kashe min shi za ku yi? Na ce kashe shi za ku yi, ina kika je na ce? Kin kama hanya kin yi tafiya ki.
Makaranta fa na je, Umma. An faɗa min cewa an manna admission ɗinmu, shine na je na duba ko sunana ya fito.
Me yasa ba za ki gaya wa ƙawarki ta je ta duba miki ba? Lalle sai kin je da kanki.
Ko kuma ni ki bari tunda zan biya ta FCE din sai in je in duba miki.
Dole na shiru. Duk ba gari tsaye ba kenan ga barayi na uwar tsintau? Duk ba halin ku ɗaya ba? Kai ɗin ma wani abin ne? Eh? Abin da na gaya maka kenan. A barka ka koma gida. Ka ce a'a, a kawo maka su, a kawo maka su. To yau gashi dai kannan naka ga abin da suka yi maka.
Umma, ni ma gaskiya farin da na fara tunani yanzu kenan. Ina ganin zan tattara kawai in bi ki can.
A to.
In zauna a gaban ki, idan ma mutuwan ne na mutu a can.
In Allah ya yarda ma Allah zai tashe ka. Ba za ka mutu ba. In ma haka kuke so ku gani, to ba za ku gani ba. Ku je ku tattaro kayan ku. Ku je ku tattaro min kayan ku ba da ƙarami. Kin tashi ko sai na ɗirka miki dundu tukunna. Kin yi amai tuku. Tashi ki bar guri. Tashi ku je ku tattaro min kaya. Ku je ku ɗebo kayan tukunna.
Amma ya ishe na ciki na cika.
Saura ko ka daure ka ɗan ƙara kaɗan.
Kin ga, kin san ba motsa jiki nake ba. Kar in zo cikin nawa ya zo ya cika da yawa. Abincin ya zo ya min yawa kasa samun sukuni.
Shikenan dai yanzu. Sai kowa ya tattara kayansa ya san inda zai je, ku je ku yi ta sabgogin ku yadda kuka ga dama. Tun da dama ni ɗin nan ni na haife shi tun yana ƙanƙani. Ni na haifi abina, na renansa, na komai da komai har Allah ya rayar da shi ya zama haka ba tare da matsala ba. Don haka kuma yanzu ba zan kasa ba. Sai ku je ku yi duk abin da kuke so ku yi, tunda haka ya kamace ku ku yi. Ku je ku yi ta abin da za ku yi.
Amma dan Allah, dan Allah ki haƙuri. Wallahi ni zan iya barin karatun ma in dawo in kula da shi. Ba a san raina ba ne.
Na shiga uku na.
Kin shiga dubu ma. Kin shiga dubu. Ga ku duba ku gani kanin matarsa nan makarantarsa ma ibari ya zo ya zauna da shi yake kula da shi. Amma wai ku jininsa ba ku kun kasa ku ce bari ku kula da su, kuma ba abin da bai muku ba a rayuwar duniya kuna ƙanana. Komai na ɗawainiyar ku shi ya ɗauka, makarantar ku tun kuna ƙanana ba ku san ku waye ku ba ma yake wahala da ku. Amma wai yanzu a nan larura ta same shi shine ku kuka kauce kuka kama hanya kuka rabu da shi, wato ya je ya ƙarata. Ko abin da kuke so kenan. Kun manta duk abin da ya muku na kyautatawa da ya muku, kun manta.
Allah sarki rayuwa. Irin ya kenan.
Ba komai.
A kai ni ɗaki na.
Da na sani yau na yi rabo da matata, rabin jiki na ke ce yau bin ban kwana.
Jamila, Jamila. To gaskiya da na ji maganan nan sai na ji ban ji daɗi ba. Shi wannan wani irin rashin hankali ne haka?
Wa ya gaya maka, doctor?
A cikin abokan nan nasa ne, wa ma yake da suna? Oho, a dai cikin abokansa ne. Yanzu kun kai wata nawa kenan da rabuwa?
Aƙalla wata 4. Ba wannan ne ya kawo ni ba. Na zo ne in ji ko an samu wani ci gaba akan irin rashin lafiyarsa.
Ya ke da yanzu babu wani maganar aure a tsakaninku sai rabuwa, me kuma na damuwa da wani abin nan ɗinsa? Hmm?
Shi kenan kuma dan mun rabu ba zan yi bincike akan abin da zai taimake shi ba? Ai ko ban taɓa ganin shi ba zan yi wannan.
Gaskiya ne. To, akwai wani kes da ya faru a wani asibiti a America. So irin wannan kes ɗin ne na Nasir. Akwai wani dakto dai, wani ƙwararren dakto ne.
Na gode, doctor.
Jamila, har za ki tafi? To tsaya mana in taka miki wani ko?
A'a, doctor, dan Allah ba sai ka raka ni ba. Na gode.
Abu kenan. Ko dan kaga ana mun waya lokacin mitin yayi. Zan iya fasawa in bi ka.
To mu je ciki ba.
Ki tashi ki je ku gaisa da mutumin nan Jamila, idan ba haka ba wallahi zan saba miki a gidan nan.
Umma, gaskiya ni ba zan yi aure yanzu ba. Kawai a gaya mishi ya haƙuri.
To sai yaushe zaki auren? So ke ki ta zama a cikin gidan nan ba za ki aure ba har abada? Kar fa ki manta mai gidanku ne ya turo shi, kuma sai da ya gaya miki cewa ki daure ki yi haƙuri ki je ki saurare shi. Kin kuma san yadda yake da mutunci a wurin shi ko?
Ni dai zan gaya mishi kawai ya yi haƙuri.
Jamila, in dai ki nemi biyayya, ki marabci baƙon nan. Ki auren ki ki huta mana, tunda mai gidanku ya yaba da halin shi. Kar ki bar shi a waje, ki shigo da shi ciki.
Sannu da zuwa, Alhaji.
Yau Hajiya Jamila. Ya Hajiya da mutan gida?
Kowa lafiya.
To alhamdulillah.
Ina gani ya kamata mu ƙarasa ciki ko?
Allah Jamila. To na gode. Na gode fa da kyau da kyau. Mu je. A kan gadon asibitin da ta haihu a nan Allah ya mata cikawa. Tun daga lokacin rasuwar Aisha rayuwata ta munana. Yaron da aka samu sai na raɗa masa suna Abdulsalam. Shi ma yaron wata ɗaya da haihuwarsa sai Allah ya karɓi abunsa. Ganin wannan sai mutane suka yi mun ca, suka ce ya kamata in yi aure saboda irin soyayyar da nake wa Aisha. Sai na ga dukkan mutumin da ya yi min maganar aure sai na ji kamar ya watsa min wuta a jikina. Yau shekara 5 kenan da rasuwar Aisha. Ban taɓa tunanin zan iya kallon wata 'ya mace in nuna mata soyayyata ba. Sai gashi yanzu zuciyata ta karkata ta canza. Ganinki ya sa zuciyata ta tafi kanki ta cewar in yi aure. Amma sai dai in kin amince da ni.
Allah ya ji kanta.
Amin Jamila. Sai dai Jamila ban ji kin ce komai ba.
Ba zan iya cewa komai a yanzu ba. Ka yi haƙuri ka bani lokaci kaɗan. Ni ma ina da kwatankwacin irin labarin da ka bani.